Aikin na daga cikin tsarin haɗin kai tsakanin soji da al'umma. Gyaran dai ya ƙunshi ajujuwa fiye da 36, ofisoshi, ɗakunan taro da ɗakunan gwaje-gwaje, inda kowannensu aka sanya masa sababbin kayayyaki daban-daban. Yayin ƙaddamar da aikin a madadin babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, kwamandan rundunar soji ta Fansan Yamma, Major General Wara Idris, ya ce rundunar sojin Najeriya na ɗaukar al'umma a matsayin muhimman abokan haɗin gwiwa wajen ci gaban ƙasa, inda ya ƙara da cewar aikin na da manufar taimakawa gwamnati wajen inganta abubuwan more rayuwa da kuma ci gaban ilimi. A cewarsa, waɗannan ayyuka dai na daga cikin dabarun zaman lafiya da rundunar soji ke amfani da su wajen magance matsalolin tsaro tare da gina amincewa, haɗin kai da kuma mallakar aikin ga al'umma. Manjo Janaral Mamman Galadima ya bayyana aikin a matsayin sabon hasken ilimi ga al'ummar Maradun, inda ya ce haƙiƙanin tsaro shine kare makomar yara, musamman 'ya'ya mata. Wakilin kwamishinan ilimi, kimiyya da fasaha na jihar Zamfara, Sarkin Maradun Alhaji Garba Muhammad Tambari, da kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da shugabar makarantar Suwaiba Muhammad Nafaru, tare da sauran manyan baƙi, sun bayyana godiyarsu ga rundunar soji, suna mai cewa aikin gyaran zai taimaka sosai wajen inganta koyarwa da koyo a cikin al'umma. Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin taron sun haɗa da ba da kyaututtuka da lambar yabo ga wasu manyan baƙi da kuma ɗalibai. Bello Sani Maradun, labarun NTA.